Amma za ka ga malami ya zo yana addu'a Allah ya kawo mutumin da zai cizguna wa talaka. Wannan babban tashin hankali ne, wannan babban masifa ce. Malamai magada annabawa, malaman nan kun san al'umman nan ko jam'iyyar nan ta APC ta zo ta yi shekara 8 a gaban ku, a idon ku kun ga abin da talaka ya shiga da masifar da talaka ya shiga. Amma malami kuma shi zai zo ya addu'a Allah ya kawo su, Allah ya da su. To shine babban bala'i. Kuma akwai wani malami da yake cewa shi yana faɗan gaskiya, komai zai faru ya faru, shi dai zai ci gaba da faɗan gaskiya. To muna so mu gaya maka kai wannan malamin, mu 'yan siyasa ne, duk abin da ka ce mana a siyasa wallahi sai mun mayar maka da martani. Dan in ka shigo layinmu na siyasa mu ma za mu yi maka raddi da daidai da abin da ka yi wa 'yan siyasa.
Baka gani ya ce gaskiya zai faɗa, kuma ya ce kuma ya fito ya
To ba gaskiya yake faɗa ba. Wallahi Tirayen baya faɗan gaskiya, wallahi baya faɗan gaskiya, na ma gaya maka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna sake godewa mutanen jihar Kano irin addu'o'i da suke yi wa gwamnan mu Abba Kabir Yusuf akan Allah ya bashi nasara a wannan kotu ta Supreme Court, kotun ƙarshe, kotun Allah ya isa. Kuma babban jin daɗi na da waɗannan lauyoyi guda 200 da suke arewa waɗanda suka taho za su taimaka wa Abba Kabir Yusuf a kyauta, domin suna ganin ya kamata su taho a ceto mutanen jihar Kano da su. Wannan shine abin da ya sake bani ƙwarin gwiwa akan na taho mu gode musu, kuma muna yi musu addu'a Allah ya sa su gama da aikinsu lafiya. Akwai al'umma da suke mazauna Saudiya waɗanda duk sun turo min, na gansu a harami suna ɗawafi suna yi wa Abba Kabir Yusuf addu'a. Mun gansu a Madina a ɗaki na Rasulullahi suna yi wa Abba addu'a Allah ya tabbatar masa da wannan gwamnati. To ina so in tabbatar muku da cewa addu'a ku ta karɓu, kuma da yardar Ubangiji Abba Kabir Yusuf shi zai ci gaba da gwamna a jihar Kano. Saboda babban haɗarin, babban tashin hankalin yau a ce inda za ka tafi ka kai kukanka, inda za a share maka hawaye in an cuce ka ko an zalunce ka, to a nan ake samun matsaloli, a nan ake samun tangarɗa. Kuma irin ƙasashen duniyar mu sai su ƙi taimakawa Najeriya idan sun ga Najeriya demokuraɗiyya, siyasa tana tangarɗa a wannan ƙasa tasu. Shi sa muke roƙon Allah, su kansu alƙalan da mutane musamman 'yan jam'iyyar APC suke fitowa suna rantsuwa da Allah nasu za a tsayar, nasu ne gwamna. 'Yan APC suna sake rantsuwa ba sa cewa in Allah yarda. Izgilancin da suke kenan, ko manyansu ko yaransu, dukkaninsu ba wanda zai ce maka in Allah ya yarda, sai dai su ce wallahi namu ne zai zama gwamna a jihar Kano, su 'yan APC. To da haka ya zama a mu ba ma izgilanci.
Kun fito kuna cewa fa a shari'ar baya cewa kuka yi ku za ku samu.
Wallahi duk abin da zaka ji dan Kwankwasiya ya mana, duk abin da zaka ji dan Kwankwasiya yana rantsuwa sai dai ya rantse da Allah ya ce in Allah ya yarda, kuma ai salloli a gaya Ubangiji.
da waye da waye
Amma su rantsuwar suke yi ba sa in Allah ya yarda. Da haka muna so mu tabbatar muku Allah ya fi ƙarfin ku, ba abin da kuka isa ku yi a wannan shari'a da yardar Ubangiji. Kuma wani ma tashin hankalin wannan abu shi ma yana tayar min da hankali. Maganan malamai a jiha, abin da ya kamata su yi, ko su yi addu'a Allah ya zaɓa mafi alkhairi, ko kuma su yi addu'a wacce za ta taimaki talaka. Amma za ka ga malami ya zo yana addu'a Allah ya kawo mutumin da zai cizguna wa talaka. Wannan babban tashin hankali ne, wannan babban masifa ce. Malamai magada annabawa, malaman nan kun san al'umman nan ko jam'iyyar nan ta APC ta zo ta yi shekara 8 a gaban ku, a idon ku kun ga abin da talaka ya shiga da masifar da talaka ya shiga. Amma malami kuma shi zai zo ya addu'a Allah ya kawo su, Allah ya da su. To shine babban bala'i, shine babban tashin hankalin. Shi sa muke addu'a cewa Muna roƙon Ubangiji kuma muna tawassali da shi akan Abba Kabir Yusuf, Allah ya tabbatar masa da gwamnatinsa a jihar Kano. Ba ma shayi, ba ma tsoro, ba ma razani. Allah da ya bawa Abba shi ne zai sake maimaita masa ya ci gaba da gwamnati a wannan jihar tamu mai albarka. Mu kishin al'umma muke yi. A yau bai fi kwana 3 ba aka zo aka ba da garatuti sama da miliyan 6,000. A wajen suka dinga faɗuwa suna suma saboda jin daɗi. A lokacin mutum 500 suka fara jin alert ɗinsu, kuɗaɗensu a cikin bankinsu. Mu ba ma ƙarya, ba ma yaudara. Abubuwan da muka kawo a jihar Kano kuma muke so mu ɗora su, so muke duk wanda ya zo ma zai ɗora irin waɗannan ayyuka na alheri. Da haka mutumin da zai zo ya dinga ma rantsuwa wai su ne za su dawo, to nan ka ɗauke shi bai ma san me yake yi ba. Shi mulki ba a ƙwatarsa, Allah ne yake ba da shi. Mulki ba a sauri, Allah ne yake tabbatar da shi. Da haka gwagwarmayar da muka ɗauko ta, wanda a ballot paper ma, ballot paper ta zaɓe, idan ka fito filin zaɓe za ka ga an baka kai zaɓe, za ka ga an da kusan ma da jam'iyyar NNPP ba a ganin ta, kuma an sa wata mai haske a kusa da ita. Amma Allah haka ya dinga haskawa mata da maza da duk iyayenmu, suka dinga gani suna dangwala wa jam'iyyar nan har Allah ya ba wa jam'iyyar NNPP nasara. Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, kuma yake cika alkawarin da ya ce zai yi wa al'ummar jihar Kano. Domin abin tsoro. Da haka malamai, muna so mu tabbatar muku da cewa muna ba ku girman ku, muna ba ku mutuncin ku, kuma ku ya kamata mu bi, ku ya kamata mu yi kwaikwayo. Duk abin da kuka tabbatar zai cuci talaka ya kamata ku kauce daga ciki, ku yi addu'a Allah ya kautar da shi. Kuma akwai wani malami da yake cewa shi yana faɗan gaskiya, komai zai faru ya faru, shi dai zai ci gaba da faɗan gaskiya. To muna so mu gaya maka kai wannan malamin, mu 'yan siyasa ne, duk abin da ka ce mana a siyasa wallahi sai mun mayar maka da martani. Dan in ka shigo layinmu na siyasa, mu ma za mu yi maka raddi da daidai da abin da ka yi wa 'yan siyasa.
Baka gani ya ce gaskiya zai faɗa, kuma ya ce kuma ya fito ya
To ba gaskiya yake faɗa ba. Wallahi Triumph baya faɗan gaskiya, wallahi baya faɗan gaskiya. Na ma gaya maka, akwai abubuwan da jam'iyyar APC ta yi. Jam'iyyar APC ta zo ta ruguza gidaje na kyau na alhazai, ta fatattake su, ta kore su. Kaji Triumph ya fito ya yi magana a kai? Jam'iyyar APC lokacin Ganduje, marasa lafiya suna kwance a Hasiya Bayero, aka fatattako su, aka koro su da su da iyayensu, aka ce su je su samu wani asibitin, aka sai da wannan asibitin. Triumph ya fito ya yi magana akan wannan abu da aka yi. Jam'iyyar APC ta shiga kantin Kwari zamanin Ganduje, ta yi raga-raga da 'yan tebura, ta yi fata-fata da su, an kwashe 'yan teburan, an kakkarya su, an ƙona su, an kai su Karota. Sun shiga cikin masifa da bala'i. Aka zo aka ce da 'yan teburan nan an ba su wani waje ma aka gina musu. Daga ƙarshe sun yi wata 2, aka je aka kore su a nan ma, aka siyarwa da masu ido da kwalli. Triumph ya je ya yi magana akan ba a yi daidai ba. Jam'iyyar APC ta zo ta yayyanka makabartu da abubuwa marasa daɗi. 'Yan fansho ta yanke musu kuɗi, ma'aikata ta yanke musu kuɗi. Idan ana biyan ka naira 50,000, za ka zo in ka ga albashinka sai ka ga an yanke maka 10,000 ko 7,000 ko 8,000. Shi ɗan fansho in yana ɗaukar 10,000, ya ga an yanke masa 4,000, 6,000, an ba shi 3,000 ko an ba shi 4,000. Triumph, ka zo ka ce a wannan lokaci jam'iyyar APC ba ta daidai ba, sai yanzu da muke mulki saboda ka raina mu za ka zo ka dinga cewa duk abin da muka yi ba daidai muka yi ba. To mu 'yan siyasa ne, kuma daidai muke da duk mutumin da ya ce zai shigo sabga ta siyasa. In za ka yi huɗubar ka, malamai kake, a ɗalibanka kake koyarwa, kake so ka sa su akan tafarki madaidaici su gane hanya kuma su riƙe gaskiya. Amma kana tara su, kana shigo da siga ta siyasa, kuma in mun ce maka ɗan APC ne, ka ce kai ba ɗan APC ba ne, kai ba siyasa kake ba, kai malami ne.
Shekara 8 gwamnatin Ganduje tana mulki, ba ku taɓa fitowa kun ƙalubalance ta ba, sai yanzu da Abba Kabir Yusuf yake mulki. To daidai muke da kowa a jihar Kano. Duk wanda ya ce mana kule a siyasa, za mu ce masa cas irin ta siyasar da ya ce mana. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sake zamarwa da jihar Kano mu lafiya, kuma mu mu ci gaba da aikin alheri. Mu alheri ne a ranmu, wallahi babu sharri. Jama'a, assalamu alaikum.